Wutar ku da ba za mu iya controlling ta ba, za mu iya shawo kanta ba, garin amfani da ita za ta iya zillewa ta nata, domin ita dai ko da yaushe abinci take buƙata da taimakon iska. To kana cikin amfani da ita za ta samu wannan dama ta kubuce, to shine ake samu a ce wuta ta tashi. To saboda haka dabaru na farko da mutum zai tabbatar cewa babu haɗin kai tsakanin wannan abu, ya tabbatar yanayin wurin da yake sana'a yana ƙoƙari yana raba dangantaka tsakanin waɗannan abubuwa. To kamar yadda muka faɗa muka ce abubuwa uku ne suke haifar da wuta, to haka ma ta hanya uku wannan wutar da take kashi biyu, control da uncontrol, ma'ana wacce ake sarrafa ta da wacce ba a sarrafa ta. Wasallim, sunana Isa Sufiyanu Bichi, mai sana'ar sayarwa da gyara kayan kashe gobara da kuma sanar da dabarun yadda za a kare kai daga haɗarin gobara da kuma in ta tashi ga yadda za a yi a gama da ita. A bayanin da zan yi ne akan ita wuta, me yake haddasa wuta, yaya take faruwa, da me da me wuta take buƙata, da me da me ake mata a shawo kanta. A kamar yadda kowa ya sani, wuta ba baƙuwar aba ba ce ga dukkan ɗan adam. Kowa ya san wuta ta shafe shi tun iyaye da kakanni, tun da da an san yadda ake sarrafa wuta ta amfani ɗan adam. Misali, mutanenmu na da sukan samu wuta domin su dafa abinci, domin su samar da zafi daga jikinsu lokacin sanyi, sannan kuma su gyara makamansu na farauta da na noma. Sannan kuma sukan amfani da wuta wajen koran namun daji da daddare, domin idan ka hura wuta da daddare wata dabba mai cutarwa ba za ta zo kusa da kai ba. Sannan kuma idan kamar an samu dabba ta mutu, kar ta damu mutane da wari, ita ma mutane sukan yi amfani da wannan dama a ƙona wannan dabba. Saboda haka wuta ba baƙuwa ba ce a kan kowa da kowa. To a yanzu kuma da muka zo a zamanance, sai zamanto rayuwar ma idan babu wutar kwata-kwata ba za ta yiwu ba. Wannan ya tabbata cewa mutane suna amfani da wuta kai tsaye da ake cewa directly, akwai kuma wanda ba kai tsaye suke amfani da ita ba, indirectly. Saboda haka muka duba za ga kowa wuta tana amfanarsa. Misali, wanda take amfana kai tsaye, akwai masu sana'o'i na yau da kullum, walda ce, mai nama ne, mai gidan abinci ne da sauransu. Kowa yana amfani da wuta. Kai kuma wanda ka je aka biya maka buƙata ta wannan hanya, ka samu abinci ka saya ka ci, ko na'urarka ta lalace aka kai aka gyara maka da sauransu, to shi ma ka yi amfani da wuta. Saboda haka wuta ta zama wajibi a yi amfani da ita. Saboda haka mutane ya kamata su san cewa menene yake haddasa wutan nan. Wuta kamar yadda ɗan adam yake buƙatar abinci, yake buƙatar iska, ita ma tana buƙatar abinci, tana buƙatar iska. Saboda haka abubuwa guda uku ne suke haɗuwa sai wuta ta samu. Farko a samu zafi, na biyu a samu iska mai kaɗawa, na uku kuma a samar wa da wutan nan abincin da za ta ci. To idan wayannan abubuwa suka haɗu, ko a ina ne wuta ta iya faruwa. Wutan nan kuma ko da wacce muke amfani da ita kai tsaye ce, ko da kuma wacce take zamantowa abokiyar gaba ce. Wannan abubuwa guda uku su suke samar da wannan wuta. Shine Bature yake ce masa triangle of fire, ma'ana wayannan abubuwa guda uku sai sun samu dangantaka mai ƙarfi ta fahimtar juna tsakaninsu, da iska da makamashi da zafi. Shi zafi ana faɗarsa a canjin yanayi. Idan yanayi yana yanzu sanyi-sanyi, ya canja ya koma zafi, sai a ce zafi ya zo. Sannan iskar nan da ɗan adam yake buƙata, wato iskar oxygen, to ita ma wuta ita wannan iskar take buƙata. Saboda haka ita wannan iska ko da yaushe tana cikin tarin iska. Sai kuma makamashi, abin da wutar za ta ci. To idan waɗannan suka haɗu, shi makamashi ya samu zafin da yake buƙata, iska ta shiga tsakaninsu, to sai ka ga wuta ta kama. To yayin da mai amfanin yau da kullum yana cikin amfani da wutarsa, ko girki ko walda ko mai ƙosai ko wane ne dai, sai za ga wuta ta kubuce, ta zama masifa a gare shi. Saboda haka wannan hanya za mu ga cewa ita za a bi a gane Yadda ake amfani da ita, yadda take faruwa da yadda ake amfani da ita. Saboda haka duk sanda mutum zai tashi, ko da yaushe abin da zai ƙoƙari ya ga cewa dangantaka tsakanin waɗannan abubuwa uku ta yi tsami, ba dangantaka tsakanin zafi da iska da makamashi. Zafin nan, kamar yadda muka faɗa, wani yanayi ne da yake canzawa. Idan ma'aunin zafi ya ɗaga, kamar a yanzu misali lokacin da ake zafi, sai ka ga an ce temperature ta ɗaga, ta je 30 da kaza, ta je 40 da kaza. To wannan zafin idan ya samu temperature nan ta yi daidai da ta makamashi, iska ma ta zo a yadda wannan abubuwan suke buƙata, to wuta za ta tashi. To shine ake cewa wutar da muke amfani mu sarrafa ta mu kashe ta, shine muke cewa ita ce take amfani da take amfanar rayuwar ɗan adam. Wutar ku da ba za mu iya controlling ta ba, za mu iya shawo kanta ba, garin amfani da ita za ta iya zillewa ta nata, domin ita dai ko da yaushe abinci take buƙata da taimakon iska. To kana cikin amfani da ita za ta samu wannan dama ta kubuce. To shine ake samu a ce wuta ta tashi. To saboda haka dabaru na farko da mutum zai tabbatar cewa babu haɗin kai tsakanin wannan abu, ya tabbatar yanayin wurin da yake sana'a yana ƙoƙari yana raba dangantaka tsakanin waɗannan abubuwa. To kamar yadda muka faɗa, muka ce abubuwa uku ne suke haifar da wuta. To haka ma ta hanya uku wannan wutar da take kashi biyu, control da uncontrol, ma'ana wacce ake sarrafa ta da wacce ba a sarrafa. To wacce ba a sarrafa ta ɗin, ita ma ta hanya uku take faruwa. Akwai abin da muke cewa daga Allah, kaddara, natural cause, Allah ne ya kawo ta. Shine a sakamakon abin da za mu rinka gani a ƙasashen duniya, wani lokacin za a ga irin gobarar dajin nan, wuta ta kama, tana faruwa ne a ayyukan mazauna dajin nan, ko wajen ƙone-ƙone, wajen wasu abubuwa, iska ta kaɗa fiye da yadda ba sa zato, sai wuta ta kama. Tana iya yiwa tsawa ce za a yi ana ruwa ta faɗa kan bishiya, a sakamakon wannan tsawar da ta faɗa daji sai ya kama da wuta. Tana iya yiwa girgizar ƙasa ce za a yi a birni, a girgiza ƙasa, gina ya rushe, waya ta haɗu da waya, na'ura ta haɗu da na'ura, wuta sai ta tashi, ko garin fashe-fashen dutsen nan. To duk wannan abubuwa da suka faru ana cewa ta faru ne da ƙaddara, ba makawa. Sai kuma ta biyu, hanya ta biyu da take faruwa lokacin da muke gabatar da ayyukanmu na sana'o'inmu, ba mu sani ba, ba mu san ta yaya aka yi ba, muna cikin wannan sana'a sai mu ga wuta ta faru. To wannan shi ma ana ce masa accidental cause, ma'ana haɗarin wuta wanda ya faru a sakamakon tangarɗa da na'ura ta samar. Sai kuma hanya ta uku wacce ake ce mata wuta ta ɗaukar fansa ko ta neman mafita. Bature yana ce mata arson, a wani lokacin a ce mata malicious fire, wani lokacin a ce willful fire, wutar da aka sa ta ana sane. Wannan shi ma wata hanya ce da ake samun gobara. Saboda haka wannan hanyar gobara, idan ya kasance mutum rayuwa ta yi masa tsanani, ya rasa inda zai yi, wani sai ga ya ma ɗau kansa ya jefa cikin wutar, ko kuma an ɓata masa rai, ko matarsa ko ‘ya'yansa ko iyayensa sun ɓata masa rai, sai ya ɗau wannan hanya ta yadda zai sawa wanda ya ɓata masa rai shi ma ɓacin rai, ya kawo masa wani yanayi da gobara za ta faru. Ko a aikace ne aka ɗauke shi yana wani wuri yana jin daɗi, aka kai shi inda ba zai ji daɗi ba, ko yana wani wuri dai gashi nan, ko kuma wani ya kulle ya yi masa yadda zai ga bayansa amma ya kasa, to shi ma yana so ya ɗau fansa, sai ka ga ya masa sanadin da zai faɗa cikin haɗarin gobara, wanda kuma hanyoyi ne masu faɗi da babu lokacin da za a tattauna su a nan gurin ta hanyar da wannan. To saboda haka wayannan su ne hanya uku da gobara takan faru. To in ka tattara wannan hanya uku kuma sai ka sake mai da su cikin wata hanya uku, cewa wutar nan tana faruwa ne a sakamakon sakaci, ko kuma tana faruwa ne a sakamakon jahilci, ko kuma tana faruwa ne a sakamakon haka dai ta zo kawai. Sakamakon sakaci, duk na faɗi wannan abubuwan da suke kawo gobara, amma mutum yana kallo, mai walda ne ko kuma mai gyaran rediyo ne, ya sa soldarin iron a kan wannan, ko yana guga ya sa iron aka ɗauke wuta ya bar shi, ko yana girki ya sa shita don ya dafa ruwa ko shayi ko wani abu, aka ɗauke wuta bai cire wannan abun ba. To duk wannan abun yana ɓangaren sakaci. Ko kuma ya ga wata waya ta narke ko ta tsinke bai gyara ba, ko an naɗa waya ta kewaya, tana ta kewaya, ta haɗe, zafi ya kai zafi, waya da waya suna haɗuwa, to ta wannan wurin za a iya samun wuta. Duk wannan muna kiransa a ɓangaren sakaci. Da ka ga matsala Wacce wannan bai kamata ya zauna haka ba, to a yi ƙoƙari a gyara. Wannan shine hanya da ake karewa daga sakaci. Sai kuma hanya ta biyu, jahilci. Ba wanda ya san me ke sa. Wani yana nan yana kallon wutar da gobara da wacce yake hura, bai san cewa ga hanyoyin da wutar nan take faruwa ba. Saboda haka shi gani yake ba matsala ya ɗauko fetur ya shigo da shi kicin inda ake girki, ya buɗe, ya tsiyaya, ya koma ya fita da shi. Duk wannan yana daga cikin jahilci. Ko a ɗakin da kake girki, kar ka aje socket wanda irin socket ɗin nan in ka kunna shi zaka ji ya ɗan ba da spark, ya ce ƙyas ɗin nan, ya ɗan ba da ƙyallin wuta. Shi ma wani yanayin in aka yi rashin sa'a, tukunyar gas ɗin nan tana leaking, ta zagaya ta cika ɗakin, kana yin wannan ƙyas ɗin sai wuta ta kama. Kai, akwai yanayin ma da irin kayan mu na nylon ɗin da ke jiki, wani lokacin in ka zo zaka tuɓe su da daddare, zaka ji sun ba da wani shar haka, su ba da ƙyallin wuta. To in aka yi rashin sa'a akwai gas ya cika wannan wurin, wannan ma za ta iya haifar maka da gobara. Saboda haka duk wannan yana daga cikin jahilci. Saboda haka wajibi ne mutum ya san dangantaka tsakanin makamashi da iska, makamashi da zafi, ya san duk yadda za a yi yanayin wurinsa, environment ɗinsa baya barinsa da zafin da ya tsanani. Kamar misali yanzu da ake zafin nan, ya san yadda zai rinka ya kawo ana samun hanyar da iska take kaiwa da kawowa. To ko da wani abu ya faru, in Allah ya yarda zai zo da sauƙi. Saboda haka wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ake. Na ukun kuma shine ake ce masa blind faith, kamar baƙar kaddara, domin ba wani matsayi da zaka hau ka ce ka gina gidanka, ka sa abu kaza, komai CCTV wane ne, ka ce kuma har abada kai ba gobara. A'a, a sakamakon blind faith zaka iya samun wannan gobara. Ita wuta ba ruwanta da matsayin cewa ka yi komai da komai ko ba kai komai da komai ba. A'a, ta fi zuwowa akan wanda bai ɗau matakan kare ta ba. In kamar misali ana gobara 70% a yanayin mutanen zamantakewar mu ta cikin gari, to idan mutum ya ɗau wannan shawara ta aka kula masa da gidansa, aka yi masa wayarin ɗin da ya dace, ya tanaji kayan kashe gobara, aka nuna masa yadda zai amfani da su, aka nuna masa ka'ida, to sai ga wutar da za ta faru bai fi kaso 30 ko ƙasa ma da 30 ba. Saboda haka wannan ba makawa, ba wani matsaya da mutum zai ce ai shi yau ne na sai kaza, na sa kaza, ba zan samu haɗarin gobara ba. A'a, shi amfanin yin wannan abun ta hanya da kyau, farko dai za ka samu kwanciyar hankali cewa idan wutar nan ta tare ba za ta yi tasiri ba. Saboda me? Saboda ka sa na'urar da ma za ta iya gaya maka cewa akwai matsala da tashin wuta. Akwai wuraren da za ka ga an sa wannan fire panel ɗin da detector, irin kamar masu gano hayaki, masu gano zafi, masu gano canjin yanayi. Da abin ya faru zai nuna maka alamar cewa akwai matsala, wuta za ta iya faruwa, sai a yi maza a shawo kanta. Idan kuma ta riga ta faru, to dama kana da mutanen da ka riga ka koya musu yadda za su kashe, za a zo a kashe kafin ta yi. In kuma har ta yi tsananin ma ta kai inda ba a so, to ƙarshenta kuma ka je ka yi inshora, sai ga wannan ta zama gobarar titi, sai ga ka zo ka yi claiming an biya ka. Saboda haka bai kamata mutum ya zauna haka siddan ba tare da yana lura da wayannan abubuwa ba. Saboda haka daga